Allah shi yake tumbulo lada ya bayar wa ana ajizi. Ya ishe ka alfahari ka yi wannan ibada don ka samu kusanci zuwa ga Allah. Shekaran jiya nake amsa wata fatawa da mata suke turo mana. Kowace mace sai ta aiko maka, wannan zan sha azumi zan ciyar, zan sha zan ciyar. Yayin da ake yanzu kusan nema ake yi ma matan aure su ma daina yin azumin Ramadan. Kowa zan sha zan ciyar, kowa ciyarwa. Shi ta ɗarkan abinci da rana da Ramadan. Ba a kwaɗaita musu falala na yin azumi a ciki, wa anta sumu khairul lakum. Ku yi azumin nan shine yafi alkhairi gare ku. Amma bini bini da mace ta zo da larura sai a ce ki ciyar. Dan cikin ta wata ɗaya ki ciyar, wata biyu ki ciyar. Ta sauke tana shayarwa ki ciyar. Wata sai ta jera shekara 8 ba ta yi azumin Ramadan. 10 ma. Saboda in dai Ramadan ya kuskure ya zo mata tana shayarwa, ko ya kuskure ya zo mata tana da ciki ko na wata ɗaya ne, to ba za ta yi ba. Wannan fatawar ciyarwar ciyarwar ciyarwa, bini bini mace in ta kawo larura ki ciyar ki ciyar, akwai gyara ba a ciki ba. Abdullahi ibn Abbas ya yi bayanin su waye masu ciyarwa, waye aka ce su ciyar. Wata ta ce wallahi malam ni ba zan iya azumin nan. Ciki na kwata kwata, ita ta gaya mu, ta ce ciki na kwata kwata, wallahi mijina ma bai san da shi ba sai da Ramadan, dan bai wuce wata ɗaya wata biyu ba. Ina kamawa kan ki ki zo ki wanda kanki ki ci kawai. Ta ce zan iya, ya ce ba za ki ba. Shi ya tafi gono, ta ce gashi za ta yi azumi ba abin da yake damunta in ta yi wannan azumin, amma mai gidanta ya ce kawai ta ciyar kar ta yi azumi. Wannan sai yake nuna kamar mutane suna ta nisantan falalar ko ba su ma san falalar azumin ba, da kuma waɗanda ma ba sa yin ma azumi. Wallahi akwai wanda ba sa yi, wallahi akwai wanda ba sa yi. Duk shekara sai ya kira ne ko dai gidan rediyo ko wasu jami'ai cewa malam me hukunci wanda ba sa azumi. Ka je tasha ka sha mamaki, je ka kasuwa ka sha mamaki. Akwai yara samari a cikin unguwanni ba sa yin azumi. Akwai matar da take gaya mun kwanan nan take tace wallahi malam ni fa ina mamaki, tace wallahi mai gidana aka kullum da Ramadan zai zo ce ina dumame na. Tace Alhaji ya haka haka, sai ce ba na jin daɗi ne. Tace ba zan iya irga sau nawa ya ci ta wallahi ya ci abincin sai ya more. Malam akwai fatawar da aka kawo abun ba daɗi. Idan ya je kasuwa ya dawo da rana, da rana ta Allah, sai zai samu matarsa ya karya mata azumi ya sadu da ita koma kasuwa, saboda tsabar shi ne shi. Shi ba zai azumin ba, ita tana yi ya zo ya karya mata. Su kuma mata rauni, waya ce wai duk wanda mijinta ya neme ta bata biya masa buƙata ba kaza kaza kaza. Nace kina Ramadan din sai ka ce kwakwalwarki ta goce. Ta ce wallahi malam ban san adadin azumi nawa mai gidana ya karya ba. Akwai wanda suka kawo fatawa, mata huɗu ne, suka ce su fa mai gidansu baya bari su azumi. Kamar yaya? Suka ce wallahi da Ramadan tana cikin tsakiyar Ramadan zai zo ya ce shi buƙata yake da rana matsiyaci. To wai ya za a yi? Na ce ku tattare shi, ku kai shi kurkuku, ku ɗaure shi na wata guda, sai ya an gama wata Ramadana ku sako shi. Wai shi ba zai iya rayuwa bai sadu da mace da rana ba. Ka duba fa, kuna wace irin rayuwa ce wannan? Wani irin abu kamar ba a cikin al'umma annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Yara 'yan mata su ta ƙaryar haila a makarantun boko, budurwa zagaje zagaje sai ga tana ci abinci, ta zo da ɗan taliyarta da ɗan soyayyen kwanta ta ci abinci. Haka suke da yawa. Wannan ku je ku bincika za ku ji, sai malamai sun bincika. Wallahi 'yan mata da yawa wasu ba su azumi. Wata mata magana ta ce ni da ban yi aure ba ina ni ina azumi. Kaga da yake diga ce ita, ita ta ɗauka ita da azumi sai ta yi aure. Al'umma musulmi suna buƙata a faɗakar da su wajibcin wannan azumi a kansu da kuma falalar wannan azumi a kansu. Ba uzuri mutum ya ta shan azumi. Allah ya gyara mana halin. Sannan kuma shi azumi Darasin da za mu ɗauka cikinsa sababi ne na samun tsoron Allah. Daman ƙarshen tika-tika tik, duk buge-bugen da muke dai mu samu tsoron Allah. Buƙatar maje haji sallah. Da haka ana yin azumi ne don me? A samu takawa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku. A'a, ashe wanda suka gabace mu ma an ce su yi azumi. Dan me yasa Allah ya ce mu yi azumi? La'allakum tattaqun, dan ku samu taqwa, dan ku samu tsoron Allah, dan ku samu kusanci da Allah. In dai za ka yi azumi da kyakkyawan niyya, insha Allah za ka kana kusa da Allah. Sannan kuma an ce a yi azumi ne cikin hikimomi dan mawadaci ya gane falalar da Allah ya masa ta wadata. Lokacin da ka yi ne baka ci ba baka sha ba, lokacin za ka san cewa ta lalle Allah ya wadata ka da ya baka abin da za ka ci da abin da za ka sha. Wani kuma ya bar shi cikin talauci. A lokacin za ka gane lalle talaka yana haƙuri. Ashe wuni ba a ci abinci ba sai an daure. To akwai wanda a rayuwarsa, mafi rinjayen rayuwarsa, bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha. Kai kuma Allah ya hore maka, ba matsalar ka ba ne abinci, ba matsalar ka ba ne sutura, ba matsalar ka ba ne kaza. Ashe yin azumin yakan tunatar da kai ka tuna lalle Allah ya maka gata. Akwai alfawaidu sihhiyya, fa'idoji na lafiya. Ka iya cewa daga cikin darasin da za mu ɗauka na falalar mu yi azumi shine Allah yana so mu samu lafiya. Cututtukan da ka samu a watanni 11, sai aka ce ka zo ka yi ta azumi, kana rage cuta, kana ƙara samun lafiya. Hatta likitocin zamani sun tabbatar cewa azumi yana daga cikin abin da yake ba wa ɗan adam lafiya. Kuma in baka yadda ba, ka je General Hospital na garin da watan Ramadana yana 11, 12, sai ka ga gadajen da ba mutane duk sun tashi. Kuma ba a fiye kawo marasa lafiya ba. Saboda me? Yawanci mutane ba sa cin abinci. Likitoci suka ce yana daga cikin hanyar samun lafiyar mutum taklilu ta'am, karanta cin abinci. Kar mutum ya zama yana ciye-ciye. Da yawa yawan cututtukan da yake damun mu a yau ta hanyar abinciccikan da muke ci. A nan muke ɗiban cututtuka, amma duk mai yawaita yin azumi a cikin to za ka ga Allah yana mai gata ta lafiya. Ashe akwai hikima da Allah ya ware mana wannan wata ya sa mu rinka yin azumi a cikinsa don mu samu lafiya. Haka azumin nafilfili Litinin, Alhamis shi ma yana taimakawa kamar yadda na Ramadan shi ma ya taimaka. Bayan wannan akwai samarwa mutane haƙuri. Malamai suka ce azumin watan Ramadana azumi wata ne na haƙuri. Saharu sabri ake cewa, watan haƙuri, watan kaiwa zuciya nesa. Lallai kam sai an yi haƙuri, a hana ka ci, a hana ka sha, a hana ka biyan buƙatar ka ta sha'awa da rana, sai ka yi haƙuri. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce as-sabru shatrul iman, as-sabru shatrul iman, wal yaqinu al-iman kulluhu. Yace haƙuri rabin imani ne. Duk wanda Allah ya bashi haƙuri, ya bashi kaso mai rinjaye mai yawa a cikin imani. To ana koyan haƙuri da yin azumi. Da haka ashe makaranta ce ta koyan haƙuri, ba sai na maka sharhi da bayani ba. Sannan yaƙini, sakankancewa, shi kuma shine ma imanin ma gaba ɗaya. Ramadan wata ne na jihadi, na ƙoƙari, na himma. Suka ce wal jihadu min as-sabri. Daman shi kansa jihadi ba a yin sa sai an yi haƙuri, mujahada ake yi. Kamar yadda za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata mu ci moriya na wannan wata mai alfarma mai albarka. Abu na farko, musulmi ku yi ƙoƙari ku ɗauki azumi a lokacin da Shari'a ta ce ku ɗau azumi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. Annabi ya ce ku yi azumi idan an ga wata, ku sauke azumi idan an ga wata. Ganin watan nan kuma labari ake bayarwa. Ba yanda za a yi ni da kai takarda ma ba ma iya karanta sai mun saka gilashi a ce kowa sai ya ga wata a cikinmu. A'a, dole a samu wakilci. Da haka ba kowa ne zai ga wata ba, sai wanda Allah ya bashi dama yana da ƙarfin ido, ya bashi tawfiki ya gani. Da haka idan waɗanda shari'a ta ce su ga wata sun gani, kuma aka sanar da mu a hanyar da ta dace a shari'a, to wajibi ne mu ɗauki azumi. Ba inda aka ce sai ka ga azumi, sai ka ga wata da idonka ka ɗau azumi. Wannan tsohon zance ne kuma ƙauyanci ne, rashin wayewa ne. Da haka musulmi, ku ɗau azumi da an ba da labarin an ga azumi. Ko wani an ce an ga wata, ko wani zai ce ai ba a gani ba, ƙarya ake yi. To sai ka tambaya wai me ya fa'idar mai ƙaryar da zai zo ya ƙarya ya ce an ga wata ba a gani ba? Shi wanda zai ce a ɗauki azumi, shi me ya riba sanya wa mutane ƙarya? Ina ga akwai rashin tunani a cikin wannan magana da rashin sani ya kamata. Sannan kuma ku kula da abubuwan da aka ce a kula da su idan ana azumi. A ribaci kwanakin azumi. Ba wani minti ɗaya na banza a cikin azumi, ba wani saƙon ɗaya na banza a cikin azumi. Koyaushe lokacin ibada ne. Ko kana kasuwa ka tuna kana azumi. Zaman ka cikin azumin kaɗai ya ishe ka alfahari cewa kana cikin ibada, kuma Allah yana rubuta maka lada. Ka kame bakinka da maganganu waɗanda ba su dace ba shari'a. Don azumi ba azumin baki ne yunwa ba ne kadai, akwai azumin harshe, hana mutum ya faɗi abin da ya ga dama na batsa, na alfasha, na ƙarya, da kuma faɗin maganganu wanda suke ba na daidai ba. Annabin rahama yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar qawlu zuri ba, ƙarya, shaidar zur da aiki da ƙarya, yana azumi, to Allah bai da buƙatar ƙin cinsa da ƙin shansa. Allah bai da buƙata. Allah ya yi fushi. Ashe azumin ba wai na ƙin ci da sha ba kaɗai, a'a, hatta bakinka sai ka kiyaye me za ka faɗa, idonka sai ka kiyaye me za ka kalla. Kaga wannan da a ce wato muftir ne haƙiƙi, to da ya karya azumi. Amma wannan yana cikin abubuwan da suke lalata azumi ko suke rage ladan azumi, shine rashin kame bakinka. Bayan wannan, ya ku yan uwana, akwai wasu ibadu da aka liƙa su tare da azumi, wanda shi ma yana cikin ribar da ya kamata mu ci. Ba wai mu ƙi cin abinci, mu ƙi shan ruwa, mu ƙi kusantar iyalanmu kaɗai ba shine azumi. A'a, akwai wasu ibadu da suke manufa da wannan azumin. Daga cikinsu a gurguje shine karatun Alƙur'ani. Duk inda aka samu mai azumi na Ramadan, to ya kamata yana raka azuminsa da karanta Alƙur'ani. Dan watan gaba ɗaya ma na Alƙur'ani ne, shahrul Qur'an ne. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, unzila fihi alquran, unzila fi shahri Ramadan alquran. An saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadan. Da haka musulmi, me yasa baka karanta Qur'ani a cikin Ramadan? Wayoyi sun lalata mu, leke-leke sun lalata mu. An yi bincike yanzu an tabbatar tun lokacin da aka samu wayoyi da kafafen sadarwar nan na zamani, an rage karanta Alƙur'ani, an rage ɗaukan Ƙur'ani a masallaci. Da Ƙur'ani a masallaci za ga ya tsufa saboda yawan ɗaukansa ana duba shi. Amma yanzu za ga Ƙur'anai sababbi katagar za gansu a masallaci saboda ba a yawan karantawa. Me ake dubawa? Wayoyi. Ina ma da alheri ake duba a cikin wayoyin, wallahi ba karamar asara ba ce. Da haka ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka timetable, ka yi wa kanka tsari. Kaga wannan abar, wallahi idan baka kula ba za ta hana ka komai, har iyali tana shiga haƙƙin iyali. Wata mata ta ce, malam, ainihin mijina tun da ya fara WhatsApp da Facebook ya haɗa da kishiya. Ni wayar mijina ita ce kishiyata. Baya sauraro na, in yana cin abinci kallon waya, in zai sha ruwa ma kallon waya.
In zai kwanta kallon waya, in zai fita ma muna Allah ya kiyaye waya yake kallo. Idan yana tuka mota ma in ya samu gosulo waya yake duba. In bai duba waya ba to lallai wataƙila an kai shi gaba. Kar ku bari wayoyin ku su hana karanta Alƙur'ani. Mala'ika Jibrilu yana zuwa duk Ramadanan duniya, yana zuwa yana mudarasa Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma mai Qur'ani ne gaba ɗaya. Amma dan a koya mana, a nuna mana cewa ana so mu rinka karanta Qur'ani, Jibrilu da kansa yake zuwa ya karanta, annabi ya karanta, ya karanta, annabi ya karanta. Wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. النبي يقرأ القرآن، وكرنت القرآن يا أمة الإسلام، فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وكرنت قرآني saboda Qur'ani zai zo mai ceto ne ga masu karanta shi yawmul qiyama. Ba ka so ka fada cikin waɗanda Qur'ani zai ceta? Izu 60 ɗin nan Qur'ani yake gani zai zo zai ceci mutane. Kai, bakara kare za ta ceto. Za ta ce ya Allah ina neman alfarmaka ka bani dama zan ceci masu karanta. Ali Imran za ta yi ceto. Ɗaiɗaikun surori a cikin Alƙur'ani za su ceto. Ɗungurungun ɗin Ƙur'ani zai ceto. Ƙur'ani zai yi magana a gaban Allah ce ya Rabbi manatu nauma, ya Ubangiji na hana wannan bawan Allah bacci a duniya, na hana shi hutu a duniya, ko yaushe ni yake karantawa, fa shafi'u fiyya, ka cece shi saboda ni. Amma ina tabbatar maka wallahi idan baka karanta shi wallahi ba zai cece ka. Ka yi wa kanka wani wuridi na musamman. Shagalin duniya kar ya haramta maka karanta Alƙur'ani, ko ka karanta a waya, ko karanta kana tafiya, ko ka rinka saurara. Lallai ne musulmi ya yi wa kansa wuridi musamman a watan Ramadan kana karantawa. Idan mun yi wannan to Ramadan ɗinmu ya tafi wajen Allah a ƙoshe. Amma akwai wanda Ramadan ɗin su yake zuwa wajen Allah a bushe, a yunwace, saboda azumin kawai yayi bai karanta Alƙur'ani. Wannan ta sa fa malamai suke ta sa limamai ana ta zuwa ana sauke Qur'ani. Wai dan me? Ai ba wai wani abu ne na dole dole tarawih sai an sauke Qur'ani ba, saboda ai shahrul Qur'ani ne, ai wata Alqur'ani ne. Shine wai dan mutane a ciyar da su Qur'ani. Wataƙila a kasuwa ba su tsaya suka ji ba, wataƙila a gonar su ba su tsaya suka karanta ba, wataƙila a ofisoshin da gwamnati ba su tsaya suka yi ba. Amma kullum mutum zai zo sallar tarawih na a masa izu 2 yana tsaye, ya ribata, ya amfana. Su kansu masu yin sallar an ribatar da su ta yadda za su je su yi murajar Qur'anin su. A sauke izu 60 ana tsaye, ya ishe ka alfahari ka ce yau kafata ta tsaya ta saurari izu 60 a tsaye a cikin wata ɗaya. Wallahi ya ishe ka alfahari. Da haka ya koyan wana, yana cikin ibadar da aka haɗa ta da azumi shine karanta Alƙur'ani. Manzo Allah yana yawan karatun Alƙur'ani, yana wurdi na karatun Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a cikin hadisai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun mai da Qur'ani ya zama kamar ruwan shan su ne, kullum shi suke karantawa. Bayan karanta Alƙur'ani akwai sadaka, ciyarwa, taimako, kyauta, shi ma a makale yake da azumi. Ban sani ba ko kana ganewa. Da aka ce kai azumi ba wai fa ka daina shan ruwa kaɗai ba, a sai ka yi waɗannan abubuwa. In baka ci ba baka sha ba, to ga karatun Qur'ani kuma ka ƙara da shi. Shi yasa da yawa mutane suna yin Ramadan ɗin, Allah ya karɓi Ramadan ɗin, amma Ramadan ɗin wani ya fi na wani. Da wanda ya Ramadan ɗin sai ya haɗa da karatun Qur'ani, wataƙila ya ta sauke Qur'ani, wallahi ya fi ka kai da baka karanta ba. Salaf salih magabata na ƙwarai suna da wuridinsu na sauke Qur'ani. Akwai mai sauke Qur'ani a duk rana, duk kwana ɗaya. Akwai mai saukewa a sati, akwai mai saukewa kwana 3, akwai mai saukewa a kaza, akwai mai sauke shi a dare ɗaya. Ko Sayyidina Usman ana faɗa yana sauke Qur'ani a dare ɗaya. In ya shiga wurin sallar sai ya kamo daga Bakara, ana as-salatu khairun minan nawm, al-fajr ya fito ya zo min al-jinnati wallahi. Usman bin Affan.
Imamu Shafi'i yana soke Qur'ani a rana guda. Za ka yi mamaki ko? Ai malam sun karanta, sun karanta, yayi laushi ne a bakinsu. Ba irin karatu na ni da kai ba ne da kyar da kyar. Ba za mu iya sauri ba ai. Ya zauna a bakinsu. Malam akwai wanda ke istihzarin Qur'ani yake. Yana zaune kawai in ya kalli lasfikar nan sai ya karance ma suratul azabi. Wallahi malam, ai baiwa ce. Wani babin Qur'ani ma ya buɗe a takarda yana bi bata wa kansa lokaci yake, yana ganin ya makara ai. Saboda yana riga shafi, yana riga karantawan sauri, bakin ya nuna da Qur'ani. Kuma haka yake, yana da wannan alƙawari, in ka kula da shi zai kula da kai. Da haka mutum yana zaune za ga yana ta yi kawai. Ana hira sai ga ce ma ya yi izu 5 yanzu. Kafin ya ƙarasa kaza ya tafiya ya yi izu kaza. Ku yi, Allah ya ba da dama, lokaci ne in ka je kabarin ka ba za ka yi ba. Ku yi sadaka, ku taimaka. Suka ce a hadisi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Maza Allah shi fi kowa kyauta. Mafi kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a watan Ramadan. Yuti ata'a man la yakhsha al-faqra. Annabi yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Aka ce idan Ramadan ta zo ko iska ba ta kai Annabi kyauta ba. Kai, ka san iska kuwa? Iska, duba iska da muke shaƙa, kowa yana karɓar ta ba tare da mun cunkoso ba. To duk abin da ya zo hannun manzon Allah bayar da shi yake. Ina attajirai, ina wanda Allah ya rufa musu asiri, ina, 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 ina. Bayan Allah na ƙwarai bayarwa suke, amma abin da zai baganta maka rai a rayuwar mu a yau, tanadi muke yi akan abin da za mu ciyar da wannan jakar kawai, ba tanadi muke abin da za mu taimaki mutane ba. Matarka za ta maka list, katan ɗin taliya kaza, katan ɗin makaroni kaza, gwangwanin mai kaza, robar mai kaza, kaji kaza, madara iri kaza, bombita iri kaza, nama iri kaza, kaza kaza. Wani dan uwa ce mace wallahi mutum ɗaya akwai wanda ya sani abinci sai mai kala 10 idan zai buɗe baki, jera masa ake akan tebur shi kaɗai sai ka ce mai. Na za ku kai kala shi 15. Ba fa haramun ba ne kai, don na ga ka ɓata rai, wataƙila kana cikin su. Amma ina so ku gane cewa ku tuna da ƴan uwanku, ku tuna da maƙotan. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Allah bai haramta muku ba, amma kuma Allah ya ce ku taimaki wasu. Idan har Annabi duk abin da ya samu yana bayarwa, yana bayarwa, yana bayarwa, ni da kai ya kamata mu ƙare kullum mu rinka ciyar da kanmu, mu manta da wasu. Almajiri kullum da ƙarfe 3 yana tashi, alazu waidi waidi wahidun ne ba mai waidi, saboda yunwa. Mutane suna karya ƙashin kaji a gidajensu, almajiri yana alaji waidi. Mu taimaka wa mutane, kuma mu ba ma gani yadda duniya take taimako. Duk wani mutum kowa ya shi da wadatar sa zurfa asirinsa ba ana zuwa umara ba. Akwai wanda zai je Makka ko Madina, wallahi tallahi sai dai in yake ba wanda ba za a ciyar da shi ba. Ka duba girman masallacin Madina, duk sai an shimfiɗe shi. Ka ji masu neman aljanna kenan, wanda suke tara kuɗi don su nemi aljanna, ba irin ka ba mai tara kuɗi don ka ji daɗi ka mutu ka bari mala'ika je maka shegen duka a kabari. Nema suke yi su ba wa mutane dabino, su kawo mutane ruwa. Babban mutum attajiri ya rinka bin robar Zamzam yana bi, ba zai bar ɗansa ya ba da kansa, yana ajiyewa, yana ajiyewa, yana ajiyewa. Suna neman Allah. Kai kuma kuɗinka lokacin da ka samu kana gudun talaka, ana ta kiranka ana cewa zo ka taimaki addinin Allah. Wallahi abun tausayi za ku tausaya malamai in dai Ramadan ta zo, ai ta kiran mutane masu kuɗi, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Wani ma sai ya daina zuwa masallacin juma'a ka saboda ya san za a gudu ba ya ce a taimaka fi sabilillah. Masu cin abinci a waje a masallacin haramin Madina, gashi nan abinci mai nauyi. Haka na Makka, haka duk ko'ina da ka sani, banda wanda suke bi suna rabawa abinci, suna ba mutane. Dan Allah mu raya wannan sunna. Amma yau mun kare a masallatanmu sai mu yi ta kokawa akan dibino ba.
Kwanan dibino ɗaya, nawa kwanan dibino ɗaya? Kilon dibino ɗaya 1,000 da wani abu ne. Amma yau wallahi duk masallacin da zaka je kana dabino kana bayarwa, in ba su abu sai an yi kokawa. Dabino ƙwaya uku. Wani irin talauci ne. Ruwan sanyi fiya wata ana kokawa ana karɓa. Duk inda ka zo wuce ka tsaya a motar ka da ruwan sanyi ka daga, wallahi kafin minti kaza an karɓe shi. Wani ma zai fakin da motar shi ba ce mai ko ba ya rage. Al'umma tana buƙata. Mutane suna zuwa masallatai don a ba su dan abin da za su yi buɗe baki. Wani dattijo muka ba shi abinci wata rana ya karɓa, sai sake dawowa, ‘yan hisba sai suka kore shi. Wani ya angije shi, ya ce kai da ka ƙyale shi. Kawai sai hawaye, ya ce wallahi tallahi malam, wallahi na zo na karɓi abincin nan na cinye, amma yanzu haka matata da 'ya'yana ba su da wannan abin da za su yi buɗe baki. Na sake shiga layi ne don in karɓa in kai musu, kuma zan daɗa ƙara layi na uku ma saboda in karɓi na sahur. Ya rantsa ya ce wallahi bai da shi, kuma ba ƙarya yake ba. Wannan ƙosai ƙwaya biyu da ake ci a buɗe baki da kunu da koko da ake sha na gero, wallahi wani bai da halin shi. Musamman a irin wannan yanayi da ake ciki a yau a Najeriya, shekarar matsi, shekarar buƙata, shekarar hauhawar farashi, shekarar wahala. Lokacin da masu kuɗi ya kamata su yi amfani da shi kenan su nemi aljanna. Sai na Usman ya yi odar kayan abinci, ‘yan kasuwa suka yi ta taya masa, ya ƙi sayarwa. Suna cewa mun gama saya, ba wanda ya sai kayan nan sama yadda muka saya. Ya ce akwai wanda ya saya wallahi sama da yadda muka saya. Suka ce babu. Ya ce akwai. Suka ce ka faɗe shi. Ya ce Allah ne ya saya. Ya ce a gaya wa talakawan Madina ku zo ku bi layi mangala mangala na raƙuma a raba abincin nan kyauta saboda Allah. Wallahi malam akwai mutumin da zai iya raba shinkafa tirela tirela 1000. Ka san dubu ko? Tirela 1000. Wallahi tallahi da ka san ana sosa kai. Wallahi bai ji ba. Suna nan barkace. Malam mutane suna da kuɗi. Kuɗi. Suna da kuɗi. Wallahi malam ana cewa Najeriya ana wahala, tabbas ana wahala, amma masu kuɗi kuma suna da kuɗi. Talaka ne na cikin talauci. Amma wallahi wani in ya gaya maka kuɗin da yake sarrafa hankali ka bai zai ɗauka ba. Suna da kuɗi, wani umra kawai ya ɗauka a cikin wannan yanayi da maƙotansa bai ciyar da su ba, ƴan uwansa, ɗan uwan uban shi bai ciyar da shi ba, wane ne bai ciyar da su ba, ya ɗauki ta ƴar matarsa ƴar ƙwaila, ƴar amarya, ya tafi da ita. Sun je Dubai, sun tsallaka, an je kaza, an ƙarasa Saudiya. A kewaye zagaye-zagaye kafin a dawo an kashe kuɗi ya fi naira miliyan 40. Ka ɗauki yarinya ya shekara 17, 18, ku shiga kasuwa kuna kam haza kam haza, kashe mata miliyan 40 saboda gaja ne kai. Me za ta baka, me za ka samu? Ka ware wannan rabin wannan kuɗi, masallatai nawa yanzu miliyan 10, masallaci nawa za ta ciyar a Ramadan? Fi sabilillahi. Ga misali masu kuɗi. A bara buhun shinkafa ne muke siya guda ɗaya, sai mu ba wa mata masu dafa abinci, mu ce muna so wannan buhun shinkafan a yi mana take away, take away, take away na mutum nawa. Wallahi wani lokacin malam muna samun take away kusan 300 a buhu ɗaya, 300 kuma a cike in ka hada da makaroni da taliya zai iya kaiwa 350. Nawa zai dafa maka shi? Hajiya nawa za mu baki? Da kuɗin mai, da kuɗin gas, da kuɗin itace, da tattasai, da tumatir, da magi, da komai, da manta da yajinta. 50,000. Buhu ɗaya 50,000 ta dafa shi. Yanzu me ya asarar ka in ka ba da 50,000 aka dafa maka buhun shinkafa ɗaya ka aika take away guda 300? Wallahi ba za ka rabu. Buhun wake idan ka saye shi, ka samu mace, ƙosai na nawa za ki iya toya mun, kwano nawa, man nawa zai ci? Duka duka mai toya maka ƙosan nan a wata gaba ɗaya nawa za ka bata? Ka sai mata atamfa guda ɗaya, ka sai mata takalmi, ka bata 20,000 ko 30,000. Kullum sai ta toya maka ƙosan da mutum 50 za su ci. Ka ajiye mata buhun wake, ka ajiye mata galan jarka na man gyaɗa, ka bata kuɗin itace. Ba za ku iya yi ba.
Soɓorodo mutum a gidansa ba zai iya sa matarsa ta dafa ba, ta kulla. Ruwa ne kawai fa da wannan zoben, sai siga da zaka sa, sai dan flavor. Ka kulle kulli 100 a kula, ka sa masa kankara ta 1000, ka ajiye shi a ƙofar gidanka, duk wanda ya zo wucewa ka bashi, ka yi asara? Man fattara sa'iman, annabi ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi ƙwaya ɗaya yana da ladan mai azumi. Ɗazu na gaya maka ba a san adadin mai ladan mai azumi ba. Don haka azumi ba wai yin sa kaɗai ba, akwai ciyarwa, yana tattare da ciyarwa. Kuma waɗannan talakawan da suke tare da ku ba yadda za ku yi da su, su suke addu'a Allah yake bayarwa. Billahi azimu, albarkacin talakawan kake ci, da ba dan addu'a da suke da roƙo ba, da ba ka zama abin da ka zama ba. Babu dalilin da mutum zai samu ya riƙe ya ƙi bayarwa. Mutum ya ta yawo a jirgi a sama kamar tsuntsu, kana kashe kuɗi a banza. Ga abin da za ka yi ka samu lada. Wallahi taimakon ka ake, ba alfarmaka ake nema ba. Duk wanda ya ɗauka ya bayar, wallahi ba wani ya yi wa ba. Wallahi in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun kyautata, kun kyautata wa kawukan ku ne. In kuka munanta, wa kawukan ku kuka yi. Ba wanda zai ci ribar abin da ka kashe in ba kai ba. In ba kai ba ma, janareton gidanka ma zai sha yi. Diesel ɗin da kake bayarwa ma ya ishe ka. Solar ka idan ta lalace za ta ci kaza. Ɗanka da Allah ya jarabe ka mai ciwon sikila ma ya ishe ka masifa. Matarka mai shegen laulayi kullum asibiti ta ishe ka masifa. Ku ciyar. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Manzon rahama yake cewa kullum sai Allah ya sa mala'iku sun yi addu'a. Ya Allah, duk mai ciyarwa Allah ka maye masa. Ka ji addu'a, kai baka san wannan addu'ar? Mala'ika yake addu'a, ya Allah duk mai ciyarwa, ya Allah duk mai bayarwa, ka maye masa duk abin da ya bayar, ka biyar masa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ba min shay'in na kira ne, Allah sai ya mayar muku, shine mafi alherin masu azurtawa. Bayan wannan, yan uwana, sallar tarawih da tahajjud yana makale da azumi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, man qama ramadana, akwai man sama ramadana, akwai man qama ramadana, wanda ya yi tsayuwar ramadana imanan wa ihtisaba, yana mai imani da Allah kuma yana mai neman lada. Kaji, ka yi imani da Allah kuma ka tsaya ka yi tarawihi, ka yi tahajjud don neman lada. Ashe ana tarawihi ana tahajjud ne don neman lada, ko a masallaci ko a gida ko a ofishi ko a ina za ka iya yi, sallar nafila ce. Amma ka zo masallaci, kamar yadda Sheikh Albani ya faɗa rahimahullah, wannan wani ƙarin falala ne, za ka samu ladan jami'i kuwa. Duk wanda ya yi tsayuwar Ramadan inda yana mai imani da neman lada, duk zunubinsa gaba ɗaya Allah ya yafe masa. Ka ji kai, ko baka ce astaghfirullah ba. In dai ka yi Ramadan, ka yi tsayuwar nan, in dai ka yi tarawihin nan, in ka yi tahajjud ɗin nan, ba ka yi ba, to ana yi maka albishi duk zunubinka an yafe ma. Me kake nema wai sama da wannan? Amma abin tausayi, masallatanmu, 1 ga wata a ciki, 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, 8 ga wata ya yi baya, 9 ga wata ya rame, 10 ga wata sai mai rago. In ka zo wasu masallatan 13, 14 ga wata za ka sha mamaki, kamar ba kowa, sun tafi, sun gaji, sun gaji da samun lada. Da kuɗi ake baku da kun ta dawowa. Ibada ce da Allah yana cika muku ladan ku ba ku sani ba. Da haka mai rabo shine yake sallar tarawihi, yake Ramadan, yake tahajjud. Da tarawihi da tahajjud duk salloli ne da ake su a watan Ramadan, ana faɗin su ana maimaita su. Ita tahajjud saboda yawanci ana yin ta an kwanta an tashi daga bacci. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi tashin iyalinsa yake yi goman ƙarshe, ya tashe su ya ce ku tashi, ku tashi. Annabi a gidan shi yana tashin matan shi su sallah, kai kana bacci, kana kwance, ka kwana kana kallo, ka kwana kana duban talabishin ɗinka, ka kwana kana tacin da wayarka, a zo ana sallah ƙarfe 2 kana jin malamai suna ta zuba Qur'ani, kai kana kwance. Akwai dogon bacci a gaban ka na kabari wallahi. Da ku kula da kiyamar Ramadan, sannan kuma ku kula da yin addu'a cikin watan Ramadan. Addu'a, addu'a, yin addu'a. Ud'u Allah, annabi ya ce ku roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuna da yaƙinin cewa an kun roki Allah, Allah zai amsa.
Muka 'yan Najeriya ai ba sai an ce mu yi addu'a ba na aiko. Ai mu muka fi kowa ma buƙata addu'a. Halin da kuke ciki, kuncin da kuke ciki, damuwar da kuke ciki, ku yi haƙuri ku koma ga Allah ku roƙe shi. In ka kira Allah, Allah ya yi alƙawari zai amsa. Ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda Allah yana daga hannu sai addu'a ya roƙi Allah, musamman lokacin buɗe baki. Ya tabbata a hadisi duk addu'ar da aka yi ta a lokacin buɗe baki Allah yana karɓa. Dole ka ji wata falala. Ko kafin ka sha ruwa, gab da shan ruwa, ko kana shan ruwa, ko ka gama shan ruwa, duk malamai sun faɗa. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Allah ka yafe mun, Allah ka bani kaza, Allah ka yi min kaza. Wannan addu'a la turaddu, da'watu ne la turaddu, addu'a ne wanda ba a juye da ita. Kar ka zo buɗe baki kana surutu, kar ka zo shan ruwa kana hayaniya, ko ma gefe ka kalli gabar, ka juya, ka daga hannu, kana shan ruwan nan kana addu'a, ko dab da za ka sha ruwa ka yi addu'a. Ba a nuna muku kuna gani a harami, in ana nuna muku a talabishin Saudi Qur'an kuna gani, ku ga mutane dab da magariban nan kowa kamar zai kwata. To haka ake so kuma a masallatan ku ta addu'a. Duk wanda yake da wata addu'a, yake da wata buƙata, ina gaya maka don Allah ka sa a lokacin da kake shan ruwa Allah zai karɓa maka. Abinda ake so ka ci halal, abinda ake so ka yadda cewa Allah yana karɓa. Da haka ku yi addu'a ku roki Allah, sannan ku yi itikafi in kun samu dama goma ƙarshen nan ku yi ibada a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yashahidu fi Ramadan wa kana aksar ma yashhad, mafi yawan abin da yake ishihadi sosai shine idan ya kai goma ƙarshe. Shadda bai zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu, yana ɗaure ƙugunsa, yakan tayar da iyalinsa, yana raya daren shi. Kai kuma a lokacin kake kwanciya. Akwai shekarar da ƙwallo aka sa a goman ƙarshe, Bilal azimu masallatan tahajjudi sai da suka rame. Duk samarin mu sun tafi kallon ƙwallo. Ƙwallo ƙarfe 2 na dare ake yin ƙwallo ta duniya, World Cup aka sa. Sun yaudare ku, sun gama da ku, sun cutar da ku. Yi wannan ibada, Allah mai karɓa ne kuma Allah zai datar da ku. Sannan ku shiga itikafi, wanda duk ya samu dama, ibada ce mai daɗi, baya ita ɗanɗano itikafi. Shi itikafi wanda yi shi ya fi sanin daɗinsa, wanda bai yi shi ba tsoronsa yake ji. Ga masallaci tafka tafka manya manya na cikin gari da wajen gari kuna da shi, ka ware wa Allah kwana 2, ware wa Allah kwana 3, ka gwada imaninka, ka je ka zauna ba ka da abin da za ka je karatun Qur'ani da zikiri da salatin annabi da tuba. Kuma ku yi wa ƙasar ku addu'a. Allah ya yi mana halin da muke ciki, Allah ya yi mana matsin da muke ciki, Allah ya ba mu mafita. Shine masani kuma shine mai iko, shine kuma mai iya fidda mu a cikin wannan yanayi da muke ciki. Kuma ya mana alƙawari in mun roƙe shi insha Allah zai amsa mana. Ayi mun afuwa insha Allah ta'ala, akwai manyan manyan malamai a gurin nan, insha Allah za su fafata. Iya dan abin da zan iya dan kalatowa a gurguje in gaya wa ƴan uwa, ina fatan Allah ya albarka a rayuwar mu kuma ya samu dace, yi mana afuwa, ya samu cika da imani. Allahumma ballighna Ramadan. Wannan makaranta Allah ya sa mata albarka, Darul Ilmi a wannan gari na Sokoto a unguwar Shehu. Allah ka kai lada ga ma'asasa wannan gida da iyayen wannan gida da wanda suka raya wannan makaranta. Allah wannan wa'azi da karatu da ake da ibada ake yi, Allah kai musu lada. Dr. Professor Mansur Ibrahim Sokoto, wanda shine mai masaukin bakin mu a wannan guri, kuma wannan gidansu ne, nan ne matasarsa. Muna fatan Allah ya daɗa haskaka maka rayuwarka, Allah kuma ya ƙara buɗa maka zuciyarka. Yana cikin malamai iyaye waɗanda suke jagorori kuma masu son Allah, masu kyakkyawan tunani, kuma lalle an fito daga gida na arziki na ilimi. Allah ji kan iyaye, Allah musu rahama, Allah ya fi musu. Wala Allah ya baka wanda za su gaje ka cikin 'ya'ya da almajirai da 'yan uwa. 'Yan uwa da Tijabir Sani Mai Hula, wanda shi aka ba wa wannan wa'azi bai yi ba saboda ya shagalta da zirga-zirga, ni kuma ya lalubo ne daga Kano ya kawo ni. To na zo dama a makaranta a jami'a a bayan kujera ta yake, to shi yasa ya turo ni na zo na abin nan. Ina mamaki wannan wai ya ce wai ni ƙaninsa. To dube ni saboda Allah, kawai dan dai rayuwa ta gigita ni furfura.
Ta tinkare to wannan furfur da kuke gani a harami na roƙi Allah. Na ce Allah ka ɗauki raina sai na yi gemu fari sol wallahi. Amma ina roƙon Allah ɗan taƙaita mun ita sai na kai lokacin tukunna. Kar ka sake cewa ni ganin ka ne. In ba ka ba zan faɗi wani abin da ban sani ba wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Tare da shi muke layi a makaranta muna karɓan abinci. Zan ba ku labari wata rana amma ba yau. Prof. Sani Shehu, Vice Chancellor na Al-Istiqama University a Najeriya, wata jami'a mai suna Al-Istiqama. Ita ce kadai Allah ya bamu da wannan suna Al-Istiqama. Kuma duk duniya kuma an san da wannan suna Al-Istiqama University. Allah ya riko da hannunka, Allah kuma ya maka jagora, Allah ya ba ku ikon isar da saƙo da ya kamata. Iyayenmu ne, jagororinmu, kuma waɗanda suke masu faɗa aji. Malam, ina nema a yi mu afuwa. Dan na san na wuce lokaci kuma na ɗan tsallaka na shiga, a yi mana afuwa. Wafaqaka Allah saddal khuta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah, tabarakallah, walhamdulillah. Muna godiya ga Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, a professor in the making. An karibin insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Laqad ajada wa afada. Kun san wannan ko? Ya kyautata bayani kuma ya fa'idanta. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya rubuta lada ga waɗannan bayanai da ya gabatar na faɗakarwa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To, ita dai wannan takaddama tsakaninsa da Dr. Jabir Mai Hula, watakila Malam Professor Mansur shi zai hukunci tsakaninsu. To, amma ni ma kuma a matsayina na matsakaicin malamin makaranta, ba na ce tsohon malamin makaranta ba, ni ina ganin Professor Abdallah Gadon Kaya ya kada kai shi. Ya tabbatar Jabir shi ke yayin shi. Domin ya ce Jabir bayan shi yake zama, bayan kujerar shi ke zama. Yadda tsarin zaman aji yake, ƙaramin shi ke zama a gaba, shi ke zama baya. To amma dai, wato, ni na tofa abin nan ne don ku ƙara tunani, amma da zai ke hukuncin mutum. To Allah ya sa mu dace. Ba sai na yi wani tishin, wato tishi akan lecture ba, saboda akwai waɗanda za su yi ta'alikoki. Ya kamata a takaita, don haka zan buƙaci shi Dr. Jabir ya fara ɗan gabatar da ta'aliki takaitacce. Bayan shi za mu buƙaci mai girma Saraukin Sokoto ya yi ta'aliki shi ma. Sannan sai Dr. Sani Jos. Kana kuma akwai Sani Jos ne. To, ai ban san an canja ba. A ni ba gashi ka dawo da ni ba. Ai ba ku kama kafa ta wallahi. Wallahi ku kama kafa ta ba. To, sannan akwai Dr. Sidi a Cika ko? Malam Sidi Cika, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah abin nan ko ne minti 5 5. To, insha Allah. Ko ya baka tsoro ne?
Gigice ke ai.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kuga kubcewar da na yi na jawo kare na Dr. Abdullah ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Da ya zo ya ce zai minti 30, sai Professor Musa ya ce, to, minti 30 za ka iya minti 30. Akwai wanda ake cewa, akwai wanda suka iya summary, amma Dr. Abdullah, masha Allah, tabarakallah, Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata kun fa'idanta, kuma na tabbata kun ji daɗi, kuma na tabbata za ku yi mai addu'a akan na yi sanadiyar na jaye, domin na san wanda ya fi ni iyawa idan ya yi za a fi samun fa'ida. Cikin maganganun da ya yi akwai wani point mai muhimmanci da ke so in jaddada, shi ne na ciyarwa lokacin Ramadana.
Idan ana magana ciyarwa, sai kowa ya dinga dibin masu kuɗi, masu kuɗi, masu kuɗi. Ba haka ba ne. Abin ana iya haɗawa a unguwa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Babban mai kuɗi yana iya babbar ciyarwa, wanda ke da ƙaramin hali ya yi gwagwado yadda yake iyawa. Ba dole ba ne sai babban mai kuɗi a unguwa ko babban mai kuɗi a gari ke iya ciyarwa. Yanzu misali, akwai masallatan da ni sani, na san masallaci kusan guda uku a unguwanmu, dukkaninsu haɗa kuɗi suke yi domin su yi iftar a Ramadan. Jama'a, mun yi estimating a cikin wata za mu ciyar da mutum kaza, kuma ga kuɗin da za a iya, mai naira 50, mai 100, mai 1000, mai 10,000, mai 100,000 su kawo. Sai a kawo, sai a yi tarayya wajen aikin alkhairi, sai a ciyar. Lalle lalle mutane suna cikin yanayi. To amma lalle lalle masu kuɗi arzikinsu yana ƙara yalwata. Daga 2020 zuwa yanzu masu kuɗin duniya arzikinsu ninkawa ya yi guda biyu. Masu kuɗin duniya arzikinsu ya ninka biyu. Da su suka fi kowa kuɗi, amma yanzu ya ninka. To haka abin yake a masu kuɗin kowace ƙasa, haka masu abin yake ga masu kuɗin kowace jiha. Don kamar yadda Professor Abdullahi Gadon Kai ya faɗi, akwai waɗanda ke cikin yanayi, amma wallahi mutane suna da kuɗi da yawa. Idan za su hana ma kansu rowa su fitar a ciyar, to za a samu fa'ida mai ɗimbin yawa. Alhamdulillah, bana gwamnatin jihar Sokoto tsakanin abinci ɗanye da wanda za ta ba marayu da dafaffe za ta kashe naira biliyan 2 wajen ciyarwa a cikin Ramadana. To idan gwamnati ta kashe naira biliyan 2 a cikin Ramadana, akwai masu kuɗi wanda sun haɗa suna iya fiye da haka. Biliyan 2 ba za su ishi mutanen jihar Sokoto ba, amma idan wani ya kawo, wani ya kawo, akwai mutane da za su iya iftar a Ramadan. Akwai mutane da kowane zai iya na miliyan 100 kuma bai girgiza ba. Ana iya samun su fiye da mutum 20. Akwai mutane da za su iya iftar na miliyan 50 50, akwai wanda za su iya miliyan 10 10, akwai wanda za su iya miliyan 5 5, miliyan 5 da dubu 900 za su yi maka ciyar da mutum 200 har wata ya ƙare. Har wata ya ƙare, miliyan 5 da dubu 900 za su ciyar maka da mutum 200 har wata ya ƙare. Ana ba su. Mutum nawa ne suka fi ƙarfin wannan kuɗin a jihar Sokoto? Mutum nawa ne suka fi ƙarfin wannan kuɗi a kowane unguwa? An sha cewa babu, babu, babu. Radda aka kawo ba za a koma amfani da tsofin kuɗi ba, sai muka ga akwai, akwai, akwai. Sai ka ga mutum da kake tsammanin bai da komai, ga yadda buhu bakin banki yayi ne. Wannan abin ya tona ma mutane asiri cewa akwai. Don haka jama'a, akwai masu kuɗin nan, tun Allah a fitar a ciyar, ya kasance cewa kowace unguwa an samu wa'inda za su wannan ciyarwa, wanda ke iya shinkafa da kaza da kaza, wanda baya iyawa mai iya kunu, wanda zai iya haɗawa da shi da aboki ne a haɗa a yi ta'awun alal birri wa taqwa. Allah ya ba da ikon yi, amma kakka zamna ci makwanci. Abu na ƙarshe shine cikin abubuwan da ke hana ciyarwa ta yi fa'ida, mutanen da sun fi ƙarfin abin suna zuwa ba a ban ma mafi rauni. Shekara da shekaru ana ciyarwa, gwamnati ta yi, jama'ar gari su yi, masu kuɗi su yi, wasu NGO su yi. Sokoto tana cikin inda Allah ya taimake mu da NGO suna yi, irin su Al-Yatim Charity Initiative, irin wasu ɗaiɗaikun masu kuɗi suna wannan. Amma sai a kawo abinci, mutum yana da naira 5,000 a cikin aljihu kuma sai ya tsaya ya ci wannan, ga wanda baya da naira ko ɗaya. Sai a kawo ɗanyen abinci da ya kamata a ce wata tsohuwa da bata da kowa, da ya kamata a ce wani tsoho da ƙarfi ne ya ƙare, sai wani mai ƙarfi sai ya taho ya karɓe. Wannan ma ba daidai ba ne. Ya kamata in kai kana da wanda za ka ci yau, to ka yi ƙoƙari abincin ya kai ga wanda bai da komai. Da an yi haka, an ɗauko daga ƙasa, kai ma ka yi sadaka, domin ka yi sanadiyya an yi sadaka, domin ka haɗe kwaɗanka. To da ina tabbata muku wannan taimakon da aka da zai ishi kowa. Amma matsala shine wani wanda yake yana da shi gwargwado ya zo kuma ya danne abin da ake ba marasa yi. Na daɗe shekara da shekaru cikin kwamiti na iftar, ina ta ganin irin waɗannan abubuwa. Akwai misalin da ni ta bai wanda shi zan tsaya. Mutum ya zo da mabuɗin mota yana juyawa, ai mai juya mabuɗin mota ai yana irin kuri, yana da mota, amma ya zo bin layin inda ake raba abinci, ga tsohuwa wadda ba ta iya kawo wannan layin, saboda mai tsohuwa ba ta, saboda irin shi masu ƙarfi da a cikin wannan layin. To in kowa ya bari ɗabaka ta ƙasa gare, ɗabaka ta ƙasa gare ta karɓa, To insha Allah zaka ga shi nashi ya haɗa kuɗin shi, kuma Allah zai sami albarka ciki. Allah ya sa muna albarka cikin samun mu. Allah ya ƙara ba mu ikon ciyarwa. Allah ya ba masu dukiya cikin mu da masu matsakaicin hali da ma masu ƙaramin hali ikon ciyarwa. Allah ya ba mu ikon ta'awun alal birri wat taqwa akan wannan. Dr. Abdullah, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka. Sako ya isa, dama naku shine isarwa, sako shine isarwa. In an isar, muna fata Allah ya sa isarwa ta yi amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To Sadauki zai dawo nan mutum ba? Eh, lallai. Eh, lallai ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Bisa ga takaitawa da ake wa'azi game da Ramadan, Dr. Abdullah yana ta yi, sai na ji kamar zai gama, bai gama wa'azi ba. Sai ya zo da ƙarshe-ƙarshe sai ya ɗauko maganar ciyarwa. Don ni yanzu rayuwata da tunanina duk ta koma kan ciyarwa. Ko Ƙur'ani yana duba ne, ayoyin ciyarwa ɗaya nika gani. Sauran ma da na haddace suna batun kubcewa, saboda wannan su ɗaya nika iya gani. A wannan hali da ake ciki, saboda mu'amala da cuɗanya da wannan lalura. Da inda nake farin ciki in aka ga ciyar wannan, kamar yanzu wannan labari na ci da mutanen Sokoto da biliyan 2 da gwamnatin jihar Sokoto za ta yi, da kuma waɗanda ka haɗuwa da su kullum a ofis da wurare na mabukata, wanda kuma ba mai iya wadata kowa sai Allah. Amma kuma duk maganganun da Malam Jabir ya ambata, inda an bi su, to za a samu sauƙi. Mun yi ɗabi'u irin na sahabbai, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuma wannan bayanai da aka yi duka, sai na ji Malam Jabir kuma ya zo ya ƙara wasu jawabai. Da ni abin da na so in tashi in ce, to malam ya yi magana ciyarwa, amma ni fahimta ta wannan ayat da ya kawo suratul Talaq, a cikin suratul Talaq, wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To ni abin da na so samari da abokai na nan a shine mu tashi da tahiyar cewa duk yadda za a yi wannan azumi, duk yadda za a yi wannan azumi, sai na ciyar gwargwadon ikon abin da nika iya ciyar, sai na shayar gwargwadon abin da nika iya shayarwa. Hatta da ɓarin dabino, Annabi sun suma ya ba da misali a kan shi, ko kurɓi na madara ko kurɓi na ruwa. Sachet ɗin na fiye wota ko turin amalanke za ka yi ko ka yi turin baro, ka samu abin da za ka iya sayan fiye wota na ₦10 ko ₦20 mai sanyi, ka ba wani bawan Allah ko goyon Allah, ka ce su buɗe baki da shi. In kai da kyakkyawan niyya Allah ya amsa, to kai ka hau. Don Allah bai ribas. In ka ga ya yi ribas, kai kawa kan kai ribas. Amma da Allah ya kama ka, ya ce ya yarda da kai, ya amshe ka, to ka amsu ma ka tafi, kuma bai warware alkawari. To saboda haka ina fatan samari da ƴan uwa mu bajin Malam Jabir in yana wa samari wa'azi, kai ƙoƙarin da su cewa akwai wanda ma zai ce bai layya wai saboda bai aure ba, akwai wanda bai kaza saboda bai aure ba, ba ka ciyarwa don ba kai aure ba. Kuma akwai misalan da suka ta basu. Kun san ni da ba aiki na kulle lasfika, ko yanzu kadara ta tace a sa ni magana, amma aiki na kulle lasfika na ita ce abin da suka faɗi. Wallahi jama'a, duk wanda a gonin ga ni a fahimta ta, mun yi sahabbai wadata, kuma babu waɗanda sun ka kai sahabbai. Malam ya gaya muna tun da ya ɗauki magana har ta Makka. To amma yanzu a ce mu ɗinnan kullum wayo muka yi. Idan ana yunwa, ni na so ku tambayi su malaman nan da a wurin tambaya. Shin malam, ana yunwa hitowa za a yi ga hanya ana faɗin wayo yunwa, wayo yunwa, wayo yunwa? Ita as sunna, ita as sunna.
Don haka ni ina son ‘yan uwana masu sauraron wa'azi, don Allah mu mai da rayuwarmu, kada wayoyin ga su tabbata mu kamar da malam ya ce, har mu mai da kanmu mallamai. Maganganun mallamai mu yi hankuri da su. Daga cikin abin da ya kamata ga azumin ga, ni in ni aku zan zan ni abin ɗauki mallamai baba da mama. Ina ta faɗa ma jama'a, ni na ɗauki mallami guda uwata, mallami guda ubana. In sun kai kara kai na ko suka samu saɓani, to ni addu'a ɗaya nake su shirya su gane junansu. Ba ni komawa in ce in sabata wanga don wanga. Kuma in ma za a yi ta hanyar, ya ce ma bi ga nan da social media, ta haka za mu kama tona asirin kanmu. Haka ya kamata mu yi daɗin mu na don malam wani da mallam wani sun a don malam wani ya goge mallam wani shi daɗin mu na. Shin me ya daɗin ka don wani ya tafi wuta? Me ya ribar ka don wani ya tafi wuta? Ashe duk a shiga aljanna ga da Allah ya ce duk tana ya ɗauka mu bai yi ba. To da haka ya ganin mu so juna so na ƙwarai, mu so juna son ina son ka don Allah, ina son ka shiga aljanna. Duk abin da zai maka na soyayya bai kai in so ka shiga aljanna. Malaman da kai muna wa'azi sun suke mu shiga aljanna, ba wuta suke so mu shiga ba. Don haka ina son mu sassafta maka mu kuma yi addu'a. Wallahi na gaya muku, in ana wa'azi wani wuri, in an ka haɗu ana wa'azi, in wani mallami ya riƙa lasfika, addu'a ne ka ta yi, wallahi ba wanda ya san ni kaɗai ka ta addu'a, Allah, Allah ka sa shi sauka lafiya, Allah ka sa, da na ga ya sauka lafiya ce alhamdulillah, ba a samu matsala ba. To amma kuma da ma da mallami gara direban mota ya kuren hanya da mallami shi kuren hanya. Ka ko san direban mota ya kawo hanya daga abin nan ta kubce, kowa ni ka zai da gudu. To gara direba ya kuren hanya da mallami shi kuren hanya. In mallami ya kuren hanya bai taya shi dai. Da runduna suka tafiya. Don haka ina roƙon ku saboda Allah ku yi ta addu'a. Daga cikin addu'a da za mu yi, Allah ya sa dukkan mallamanmu a wannan tafsir na bana kansu ya haɗu kuma su ja mu akan wannan yanayi da muke cikin, mu samu hita daga cikin shi. Tauhidin mu shi bari, uhuwar mu ta yi ƙarfi, aikin mu ya tashi, sannan kuma mu kawo ƙarshen yunwa, mu kawo abin ƙarshen wannan tashi hankali na tsoro. Tsoro ya game mu, da an ce ban wata kowa ya gudu, ba ita sunna ba, saboda mun ci haram, mun yi abubuwa da yawa, shaja'a ta tahiyarta. Sahabbai su ko an san su da shaja'a, an san su da son juna, an san su da ban Allah. Amma duk ana biɗin ja da baya akan wannan. Yanzu an yi kusan heta ma wani ya kashe ta. In dai zai na dan gidan nan har shi mutu ba zai shiga mota shi zuwa da ba, tsoron kada hita a kama shi. Don haka yana tsoron wannan abun shi ya yi muna rauni. Kuma ina godiya ga malam Dr. Abdullahi da ya yi takanas ta wani gari da aka ce Kano. Ko Kano yanzu hannan kuma ya yi mana wannan nasihohi. Kuma babu shakka ina ganin akan karincin da ya yi, ban su ni ba ni cikin masu hukunci, don ko alƙalin musabaka dai alƙalanci, to kila bai ce ba a matsayin shi da ba shi sala ba. Dan abin da muka sani alƙalin musabaka. Kuma abokan musabaka, muƙabala kai, abokan muƙabala da ba su kusa. Kuma kada Allah ya sake ta mu da irin su. Muna roƙon Allah ya shirya da mu gaba ɗaya, Allah ya kuma kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mai da malam gida lafiya, kuma abubuwan da za a yi duka na taimakon al'umma, Allah ka sa mu dace, kuma ya sa mu yi kyakkyawan niyya, kuma Allah ya ba mu iko ga ɗan halal, mu ciyar da halal, kuma don Allah ɗai, kuma Allah shi ba mu ikon ciyar da waɗanda in mun ka cishe su Allah shi ƙara farin ciki da mu da na halar tashin alƙiyama. Allah ya ɗauke mu tashin hankula, komi tsada abu Allah ka ba mu kuɗin sai ne. Tashin hankali da duk muka tsoro Allah ka kurinye mu da shi. Allah ka haɗa hankulan mu wuri guda, ka mai da mu masu ƙarfin da za mu ci albarkar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yi maka da'a bayyane da koyi. Kuma ya Allah ka samu tsoron kowa in ban da kai. Allah ka tsare mu daga tsoron kowa in ban da kai. Ubangiji Allah shi taimake mu baki ɗaya. Allah ya sa mu yi azumi lahiya mu kare lahiya. Allah ya kore mu kowa abin buɗe baki da tuwahin sallah, wanda bai samu ba kuma cikin mu Allah shi bashi haƙuri. Mu ma da hukumar zakka da wakafi muna nan muna nan mu ƙoƙari kun ba mu hasawa, kuma insha Allah duka ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto da yadda Allah za a ci gaba da abubuwan da aka saba yi, kuma muna fata Allah ya samu albarka ciki, kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Abdallah, ni sama da shekara 20 na san cewa nan Sokoto ba a cewa takanas ta Kano.
Ai wani abu a su kula. To, Dr. Sani, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ina roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga Malam Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya da ya tako ya yi takanas ta Kano ya zo nan Sokoto ya gabatar mana da wannan lecture gagaruma. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa mu amfana da wannan lecture da ya gudanar. Haka nan Allah ya saka da alkhairi da Professor Salisu Shehu, shi ma ya tako takanas ta Kano, shi ma wata Sumaila ya kawo mana ziyara. Allah ya saka da alkhairi. Haka nan mai masaukin baki, Honorable Commissioner Dr. Jabir Sani Maihula, da mai masaukin mu a nan, Professor Mansur Ibrahim MNI, da duk wanda ya halarta, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Hakika lecture ta kai lecture, kuma ina fatan Allah ya amfana da mu da dukkan abin da muka ji. Dan abin da zai tsokaci a kai shine daga cikin abin da akwai daga cikin abin da Dr. Jabir Sani Maihula ya ja hankulan mu gare shi na abin da ya shafi cewa abin da za a isar zuwa ga mabukata, kai kana da dama damar ka, amma kuma sai ka yi ƙoƙari da kai ake rigegeniya, ake ture-ture ga abin da wanda ka san ya fi ka buƙata zuwa ga wannan abu. To akwai abin da yake ya fi wannan muni, shine a baka hakkin da za ka kai musu kuma ka riƙe. Gara wannan kai jayayya kuke, kuna gogoriyo waye zai karɓa, kai kana da sarari, shi bai da hali, amma kuma kana jayayya da shi. To amma a ce a baka abin da za ka raba wa mutane kuma ka je ka danne. Ko gwamnati ta baka kuɗi ka je ka so abinci, ga kuɗin an baka wanda za ka yadda za ka sayi mai kyau ka kawo, amma sai ka tafi ka danne ka je ka so mummuna. Na yi aiki da kwamitin ifɗari, na ga wasu da ake fama da su manya ne, ga su suna da sarari, suna da hali, an ba su kuɗi su so abincin nan, kwanon da aka ce a sa, ina jin ko kwano 5 ne, amma sai ka samu kwano 3, kwano 3 da rabi, kwano 4, maimakon kwano 5, kuma a haka aka karɓa a kwano 5, a haka aka biya su. To wannan ya fi komai cin amana. Wannan ka ci amana lokacin yunwa, yunwa, yunwa da matsalolin tsaro da menene. Duk lokutan da suka gabata an shiga matsaloli da suka fi wannan zamantowa masu tsananin gaske, amma kuma Allah ya kwaranyar da su saboda addu'o'i. To da haka bi amfani da wannan wata da ke tafe, mu roƙi Allah ta'ala, muka koma zuwa ga Allah, muka roƙe shi, muka kaskantar da kai gare shi, ba dan gwargwadon abin nan da Allah ya huwace maka, kar ka rena shi. Sannan kuma dama ce, mu sani cewa dama ce wannan rayuwa da abin da Allah ya bamu. Idan ka zo mutuwa, babu abin da za ka yi nadama da shi a kai kamar rashin yin sadaka. Allah ce: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa." Dama kake nema ta kai sadaka, kawai Allah ya jinkirtar da kai ɗan ƙanƙanin lokaci ka samu kai sadaka. To da haka gashi muna da wannan lokaci, kar mu bari wannan lokaci ya kubuce. Ina roƙon Allah ta'ala ya isar da rayuwar mu zuwa ga wannan wata da ke tafe na Ramadan, kuma Allah hore mana yin ibada karɓaɓɓiya a ciki. Wannan roƙon Allah ta'ala, waɗannan matsaloli da duk muke gani, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Waɗannan baƙi da suka kawo mana ziyara, ina roƙon Allah ta'ala ya isar da su gidajensu lafiya, kuma ina roƙon Allah ta'ala ya ba su ladaddaki mai yawa akan wannan isarwa da suka yi na addininsa, da wannan sako da suka isar mana, da wannan zumunci da suka kulla. Ina roƙon Allah ya sanya musu a cikin mizanin lada. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Sani, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai. Wato, ta'alikin nan na Dr. Sani na farko dangane da zalunci da mutane suke yi idan an danƙa musu amana ta ciyarwa. Wallahi waɗannan abubuwa na ɗabi'u na zalunci, wallahi suke ƙaro mana, janyo mana ƙarin bala'i. Wato idan wannan abin da yake suranta maka Yana suranta maka mummunan halin da muke ciki a matsayin al'umma, ta yadda wato mafiya yawan mutane kowa na jiran ya samu dama ne shi ma ya yi zalunci. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. In ko kai zalunci, sai Allah ya kawo wani babban azzalimi kai ma ya maka zalunci. Wataƙila waɗannan halaye namu su ke sa Allah ke jarabta mu da waɗannan muggan azzalimai shugabanni. Wallahi dole mu gyara. Allah ya kiyaye mu. Malam Cika, Malam Sidi Cika, Allah ya yana daga can gefe ne?
الحمد لله، صلى الله وسلم على من لا نبي بعد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni dai abin da zan ce kurum, Allah ya saka malama da alkhairi, Allah shi ƙara faɗaɗa. Abin da Malam Gadon Ƙaya ya gabatar, dama abin da ake kira na sanar da shi, kamar shi ma ɗaya daga cikin mutanen Sokoto a ruhi na addini. Kullum ina jin duk waɗanda suke nan mafi yawa kullum suna da lokacin saurarensa a rediyo, suna da lokacin saurarensa da kallo a midiya. Haka muna fatan Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya faɗaɗar da su, su zama kuma koyi ga sauran matasan malamai da muhimmansu faɗakar da al'umma addini. Sannan kuma ina kira ga dukkan al'umma musulmi da mu zame masu jin tsoron Allah, kuma mu sanya Allah a cikin bukatunmu, kuma mu roƙi Allah ya sanya mana shiriya, kuma ya shirya zama da shugabanni. Daga cikin maganganu waɗanda mutane suke yawa masu muni shine zagin shugabanni. Yi ma shugaba mummunan addu'a yana da muni matuƙa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema, mu neman musu shirya. Domin idan shirye ya jagorance ka, za ta amfani ka. Kusa da kankararre, idan ka roƙi sharri, to sharrin zai tasiri a kanka. Saboda haka ga yana daga cikin miyagun halaye na al'umma zagin shugabanni. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo gudunmawa ga yawaituwar bala'uka. Maimakon mu roƙi Allah ya sauke, sai mu roƙi Allah ya ƙara. Zarafin da duk mutum ya zan baya fatan alkhairi ga al'umma, to ya zama sharri ga al'umma. Duk wannan matsaloli irin da muke ciki, mu roƙi Allah ya kawo mana mafita. Ko shi tattaunawa, mu roƙi Allah ya muku mafita, ya fi mu zauna wuri-wuri, ai suwa da suke kaza, suwa da suke alƙalu kaza, suwa da suke kaza, wanda duka suna cikin abubuwan da suke ƙara faɗuɗuwar shari'a. Ya kan ga Allah ya saka ma dukkan malamai da alkhairi da gudunmawar da suka bayar, kuma malam Allah ya sauka da shi lafiya, ya mai su gida lafiya. Muna godiya ƙwarai. Allah shi ƙara albarkatun mu, ya ƙara albarkatun wani gida na adawa girki. Allah ya ji kansu masu rahama. Malam Nasiru Ibrahim, Allah ka ji kansu kai masu rahama. Kamar yadda Malam Mansur ya ce, har mu mutu mu ba za mu manta Malam Nasiru Ibrahim, wanda ya jagoranci yannai ne da ƙannai ne da 'ya'ya ne, waɗanda kuma su ne alherin da suke faruwa. A sababiyarsa muna da makaranta nan hakan, muna da makaranta da ake kira mai ana ce mata Tafshirul Umma. Muna da makaranta nan da ake ce ma Tambihul Umma. Duka a sababiyar ƙoƙarin su Malam Nasiru Ibrahim. Muna fatan Allah ya bashi lada, Allah shi musu rahama, Allah ya albarkaci bayan mu gaba ɗaya. Kuma duk waɗannan malama da suke daga nisan wurare, muna fatan Allah mai da su gidajen su lafiya. Allah ya haɗa mu aljanna firdaus. Malam Gadon Ƙaya, Allah ya ƙara yawancin rayuwa mai albarka, shi ƙara kyautata abotanka da honorable commissioner. Allah kuma shi mana jagora gaba ɗaya.
Na fatan Allah ya saka da kowa da alkhairi. Da yake ni dama dai magana ta ta ƙarshe shine kowannen mu shi fatan alkhairi ga waɗannan bayan Allah, kuma Allah ya saukar da su gidajensu lafiya. Mu kuma Allah ya sa abinda muka saurara ya amfane mu, Allah ya ba mu ikon na. A taƙaice dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, alhamdulillah. Zan mai da abin magana zuwa ga mai gayya mai aiki, Professor Mansur Ibrahim. Kai ne mai gayya mai aiki, don haka ga kai za ka yi kalma ta ƙarshe, fita mu misi.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ayyukan alheri suke tabbata da yardarsa da falalarsa da amincewarsa. Babu shakka wanda ya farin ciki da samun wannan karatu a yau bara na ne, ni na fi shi farin ciki. Na gode ma Allah da samun wannan dama da na daɗe ina fatan samun ta domin mu tattara 'yan uwa mu yi faɗakarwa irin nan, irin haka yadda muka saba yi a wasu wurare, a yi ta a wannan makaranta wadda na gada. Allah nake roƙo ya ba da lada cikakka ga duk wanda ya ba da gudunmawa wajen cin nasarar wannan al'amari, musamman kuma ɗan uwa ƙanina Dr. Jabir Sani Maihula, Honorable Commissioner, wanda ya yi dalilin zuwan yau. To gaba ɗaya tun Atiku har abin da ya gangaro zuwa yau, waɗanda suka raya ta na waje da na cikin gida. Don kamar da ku sani, an yi malamai a nan a zaure, an yi modibbo modibbo a cikin gida. Modibbo ta ƙarshe wadda aka sani ita ce wadda mutanen unguwar nan duk wanda an ware da shekara 55 zuwa 60 to gare ta yi karatu. Suna nan, suna nan da yawa, akwai su na sani, wasu kuma ba su nan kusa. Amma duk unguwar nan ita ta karantar da su. Ta yi gadon mahaifinta ga Ƙur'ani, ta kuma ɗiba ga mijinta, ta yi gado gidanmu. Magana da na ji Professor Salisu yana yi ɗazu, binciken da na yi game da Malam Abdulrahman Tajuri, ɗan wanda ya kafa wannan makarantar, Malam Mani, shi ne cewa shi da karatun Ƙur'ani yake ma'aunin komai. Ko tafiya zai yi, in ya fara tilawa ya kai sura kaza, zai ce to mun kawo gari kaza. Kuma yana iya ɗaukar Alƙur'ani inda ya tsaya kan aya ya ce a kira lada a ce a salatu khairu min don ya san yanzu lokaci ne, saboda sanin Ƙur'ani da ma'aunin a nan gidan nan ya rayu. To muna roƙon Allah ɗauki sarki duk ya saka musu da alheri. Darasin da ke cikin wannan shine, wato in ka riƙe alheri na so yake. Wani tarihin an mamanta da shi. In ba don na yi bincike na je tun Allah ya sa su Malam Ɓoye suna da rai, su Malam ɗan Galadiman Waziri da su Malam Bello Gelgel, Malam Mustapha Nashi, ire su waɗanda suna da ɗan tarihi ba, wani tarihin ban san shi ba, ban da labarin shi, amma albarkar shi tana nan tana nasu. Saboda haka mu tashi sai mu kafa alkhairi cikin kawunanmu da iyalanmu. Allah ta ya ce wa kana abuhuma salih. Fasar na kirki har cikin zuri'a ce Allah na raga. Duk waɗannan iyayen namu da kakanninmu da madubu madubu, muna roƙon Allah ɗauke sarki ya gafarta musu. Su ne sila abin da muka zama na alheri, kuma in Allah ya so za mu dage domin mu ga bayan mu ta zama haka nan. Muna roƙon Allah mana muwafaqa. Ina jin akwai sanarwa ko? To, mun wa yana ƙara godiya gare ku gaba ɗaya. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Farfesa, duk da gayyatar Dr. Jabir ne, amma ni na ta su iyarsa da Kano har cikin birni na kawo shi. Gobe kuma ban mana kafa ta kafa sa haka za mu koma. Aka raba kalla. Wannan zumunci da ƙauna na ku Allah ya tabbatar. Ni ba na hukunci tsakanin ku. Ba na yi. Iyaka ne ce Allah ya tabbatar da ƙauna da soyayya har cikin aljanna. Abin da nake fata in ga gidanka nan dama da ni, na Dr. Jabir nan dama da ni ta wannan gefe. Da gidan aljanna ƙwarai da gaske. Insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa dukkanin malamanmu da alheri, kuma ya sa wannan aiki ya ci gaba da gudana a cikin zuri'arsu. Na farko, albishir da yi ga mutanen wannan unguwa, asalin wannan lecture aka shirya wadda aka so Dr. Jabir ya gabatar da ita, Amma ɗawainiya da abubuwa suka hana, yau ga Allah ya kaddare ta, shi ne domin ta zamo mahwari na buɗe wata babban makaranta ta mata wadda za a yi a wannan gidan. Don haka wannan lacca ta yau ita ce mabuɗin wannan makaranta. Profesa ya san da ku cewa an buɗe makaranta daga yau, amma ba za a sai ba sai cikin watan Shawwal. Amma ta mata ce kaɗai, wanda za a yi karatu ranar Asabar da Lahadi insha Allah tsarin zai fito. Tsari na biyu game da course na ma'aurata, wanda za a ringa yin course na wata 3 ga duk wanda zai aure, samari, domin san yadda ake shiga zaman aure. Don haka insha Allah shi ma bayan sallah wannan form ɗin wannan course ɗin zai fito, za a buɗa. Dama mun san wannan makaranta akwai sama akwai ƙasa. To normally sama muke kai mata, ƙasa muke aza maza saboda karanci ga mata. Mun san Sokoto akwai karanci ga mata. Na don haka insha Allah za a yi course, amare ajin su daban, an gaye ajin su daban. Kafin nan gaba insha Allah Dr. Jabir a matsayin kwamishina za a yadda doka cewa in baka da wannan certificate ba a kulle gadi. To insha Allah lakcin da za a yi gobe a Polytechnic wadda Dr. Abdullah Gadon Kaya zai gabatar da Sarautin Sokoto za ta gudana ne ƙarfe 10 in Allah ya yarda a can auditorium na a Umaru Ali Shinkafi. Ƙarfe 10 na safe insha Allah. Don haka sai mu halarta can domin mu ida jin abubuwan da ya kamata mu jiya game da wannan abu da muke fuskanta na Ramadan da kuma yanayin da ake cikin tsadar rayuwa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kamar da muka saba karamci, Allah mu karama baki ta hanyar ba su dama a je masauki a huta. Allah ya saka alheri. Subhan. Ok, to ɗan agaji sai su yi hanyar da za a fita da malam da malamai lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, mun gode ƙwarai da gaske. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.